Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa da ni a daidai na lokaci. Al'ummar Nijar maza da mata, muna muku fatan alheri. Kamar yadda kuke gani dai a cikin wannan bidiyon, yadda aka shinhiɗa hanyar bututun mai wadda ta hita daga Nijar zuwa ƙasar Benin. Kamar yadda kuke gani dai, wannan hanya ce da za a shinhiɗa bututun mai wanda za a hita gaɓar tekun ƙasar Benin. Tashar jiragen ruwa inda za a dinga hidda man fetur na Nijar zuwa kasuwannin duniya kamar yadda kuke gani. Idan farkon zuwan ka ne a cikin wannan tasha, kai subscribing, kai liking, kai sharing ga 'yan uwa su gani.
Pipeline ko kuma bututun fitar da ɗanyen mai daga Nijar zuwa ƙasar Benin daga kamfanin CNPC. Aikin zai laƙume kuɗin da yawansa ya kai dala miliyan 4,000 na Amurka a matsayin jari. Tsawonsa kilomita 2,000 ne. Tuni an riga an kammala fiye da kilomita 600 akan sassa daban-daban. A ƙarshe, za a ƙara yawan man da ake haƙowa a Nijar zuwa ganga 110,000 a kowace rana, inda za a fitar da 90,000 ta hanyar bututun mai zuwa ƙasashen waje. Za a yi aikin haƙo mai ta hanyar haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Nijar da kamfanin CNPC. Kamar yadda aka tsara, za a kammala aikin nan da shekarar 2023. A matsayin tunatarwa, WAPCO Nijar shi ne kamfani mai kula da aikin gine-gine da kula da aikin bututun tsakanin Nijar zuwa Benin. Tsawonsa kimanin kilomita 2,000. Wannan bututun zai ba da damar fitar da ɗanyen mai daga Nijar zuwa tashar jiragen ruwa na Seme da ke ƙasar Benin.